Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, insha Allah, kafin in yi bayani, ina miƙa godiya ta zuwa ga malumanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda sun ka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon ji kuma da ikon aikatawa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ilmu illa al'amala bihi. Ba abin da a ilimi sai dai aiki da shi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da an ka karantar da mu. To bayan haka, muna miƙa godiya ga duk wanda ya zo na da wayanda mun ka gayyata ba su samu zowa ba saboda wasu lalurori da suka giggita musu. To insha Allahu gaba muna sa ran kuma mu fi haka. To baya ga haka, Farilla and Sunna, wannan group mun ƙirƙiro shi na saboda abin da ke tafiya a cikin zangonninmu da kuma abin da zamani ke tafiya da shi. To don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, zamanin nan Allah ka fishe mu cikinsa na abubuwan da an ka hana mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma nuhaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'a. Duk abin da ni umurce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iko. Duk abin da ni hane ku, ku hani kawunanku. To yaya za mu yi mu samu masu aiki da wayannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dole sai da uwa ta gari. Uwa ta garin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man razaqahu Allah imra'a saliha faqad annahu ala shataril dini falyattaqillaha fi shataril baqi. Duk wanda Allah ya azurta da mata saliha, mace ta gari, mace mai yawan ibada, mai kula da tarbiyyar 'ya'yanta, mai kula da ibadarta, yawan azumin nafila, yawan sadaka, to wannan babban arziki ne ga namiji. Don haka Allah ya taimake shi akan rabin addininsa, shi kuma ya ji tsoron Allah ya cika rabin addinin nan. Dole sai tare da shi za ta iya kula da tarbiyyar 'ya'yan nan. Don haka Allah ka yi muna jagora, Allah ka sa mu dace. Baya ga haka, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bis sadaqati aw ma'rufin aw islahin bainan nasi wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wani taro da muke, da wani ƙungiya da muke, da wani mitin da muke yi, babu alkhairi a cikinsa idan taron nan ba a kira mutane a gaya musu abin da Allah ya aiko annabi zuwa ga al'umma. Mu san cewa Allah ba ya halicce mu na duniya don mu zo mu yi ta shagulgula, muna anko, muna kiɗe-kiɗe, muna raye-raye. Dukkan wayannan abubuwa da muke yi, Allah ya hane mu. To da malumanmu suka karantar da mu wannan aya, sai mun ka ga yanzu a cikin zangonninmu abin da ya fi yawa kenan. Yau idan ka shiga makarantun nan zangonninmu, mutum nawa ke cikin class? Amma je ki gani wurin taron kiɗe-kiɗe, wurin raye-raye, abin da an ka hana mu. Mu duba irin anko yadda ake kashe manya-manyan kuɗi a je Legas, Najeriya, Kwatano, a je a sawo manyan lesussuka masu tsada, a zo a ɗaɗɗaura, a zo fila ana ta raye-raye, abin da Allah ya hane mu kuma shi muke yi. To sai mun kaga farilla an sunna, mu tashi tsaye mata, mu shiga cikin mata 'yan uwanmu, ƙauye da birni, mu faɗakar da mutane abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu. To don haka dole sai ku iyaye kun ba da goyon baya. Idan kuka ba da goyon baya, insha Allahu zuwa gaba na za mu samu kowa ya zam mai ahali sunna, ya zan ɗan ahali sunna. Mu kau da bidi'o'i, mu tsai da sunna a cikin dukkanin al'amuranmu.
Yaya za mu yi mu ci gaba kuma? Dole sai da dukiyarmu, dole sai da ƙarfinmu. Domin me? Manzon Allah, wai mu yi dubi a tarihi, wa huwa mir'atun tamaqisu alaiha. Tarihi madubi ne wanda za mu yi duba a kan shi mu gani magabatanmu da suka wuce, da suka yi aikin gaskiya, kaka suka yi addinin Musulunci ya ci gaba. Ya kamata mata mu yi koyi da Sayyida Nana Khadija, uwar gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba Abubakar Siddiq, yaya suka yi da ƙarfinsu kawai, ko kuwa a kunnuwa kawai suka baya suka ji maganar Allah, ba su tashi suka yi aiki ba? Dole idan ka je ka ji abin da an ka faɗi, abin da ya kamata ka tashi ka yi aiki. Ba an gaya maka ba, Allah ya ce, Annabi ya ce, ka kakkaɓe shi nan, ka tashi ka wuce. Ka riƙa ka je mi abin da duk ka san kana yi wanda Allah ya hane ka, ka kiyaye kanka shi. Ka kasance mai juriya da haƙuri wurin ibada. Wani malami yake ce muna, la yakmalu al'alimu fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in, fa in sabara ala dhalika qad ja'ala Allahu imaman yuqtada bihi min shamatati al'ada'i wa malalati al-asdiqai wa ta'anul jiha wa hasadul ulama. Duk abin da zaki ki yi saboda Allah. Mu kasance cikin ibadur Rahman, mu kasance ibadur Rahman a duk inda mun ka tsinci kanmu. Lokaci ya kai. To, insha Allah, da yake lokaci ya kai, zan dakata a nan. Abinda mun ka faɗi, Allah ya ɗauka da shi, ya yi muna jagora, ya gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.